Wannan babbar nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta saba samuwa a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Chad da ma Cameroon, har da ma nan gida nan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Kuma muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan, wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta jawo musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i takan jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Ga masu kallon mu, wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kula. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo ingantattun magani na rashin kuzari, tsinkewar kwayoyin halitta da ma saurin inzali. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba da ma matsala na rashin haifuwa. Ina masu fama da matsala na HB wato hepatitis? Mu sani ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama ga baki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na ciwon HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. To ku sani, a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire, a cikin garin Abidjan. A Libya kuma muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar kuwa muna nan a Duso a layin Canal Trois STB, layin Rainfall de la Mort. Mutanen garin Cameroon za ku same mu a Duwala. Mutanen Chad kuma za ku same mu a Jamaina. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State, Maiduguri, a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, a cikin Rahama Plaza a saman Bene, shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar Gidan Kaji, a cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Benin El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi da ma duniya baki ɗaya. Sunana Zahraddin Yahaya, shugaban cibiyar magunguna ta Afwa Washfa. Cutar kanjamau cuta ce wadda ƙwayoyin virus suke kawowa, wanda wannan virus sun fi virus ɗin bacteria haɗari, domin su suna hayayyafa ne a cikin ƙanƙanin lokaci, ma'ana ciwon AIDS. Wannan cibiya ta yi fice gurin ba da maganin ita wannan cuta, kuma maganin wannan cibiya ingantacce ne, domin duk wanda ya amfani da shi yana shiga cikin ƙwayoyin halitta na ɗan adam ya yi faɗa da wannan ƙwayoyin cuta na virus wanda zai lalata ita wannan cuta ta HIV AIDS. Masu fama da cutar sikila, cuta ce wadda ake ikirarin cewa ba ta da magani. Sikila cuta ce wadda take faruwa tun daga hemoglobin na ɗan adam, wato matsala ta red blood cells. Ina masu fama da matsalar istimna'i? Wannan matsala ta istimna'i, ku sani tana taɓa ƙwaƙwalwa, bugun zuciya, tana haddasar da low sperm count wanda tana iya haifar da rashin haihuwa. Masu fama da matsalar hawan jini, hepatitis, ciwon koda, basir, sanyi, Kai har ma da masu matsalar ciwon ƙafa. A wannan cibiya tamu mun tanadar muku ingantattun magunguna. Mutanenmu na jamhuriyar Nijar, musamman mutanenmu na yankin Agadas, Tugade, mutanenmu na ƙasar Difa, Tawa, Doso, Matano. Cibiyar Afuwa Washfa ta yi tattaki har zuwa garin Agadas, a inda muka buɗe reshenmu a cikin garin Agadas, a nan 'yan kaji daura da tashar 'yan jado gurin Abba, wanda duk inda kake kuma za mu tura ma saƙonka cikin aminci da yardar Ubangiji. Ga masu neman adireshinmu, muna nan a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin gidan sarki daidai layin dagaci. A garin Jigawa muna nan a Kazaure 'yan makaɗa farkon shiga gari. Jama'a ku sani ita jinya ibada ce, neman magani kuma farilla ne. Lafiyarku ita ce jarinku.
Ina mata masu son gyaran jiki, musamman wanda kirjinsu ya zube? Wannan cibiya ta yi muku tanadi na musamman na magunguna kamar mai da ni budurwa. Haka zalika muna gyaran amarya ko bazawara, kai har ma da budurwa. Masu fama da ƙabar mahaifa wato fibroid. Maganinmu yana lalata fibroid tun daga tushensa. Ina masu fama da cutar infection wanda ya haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar jinin al'ada ko kuma ta zo tana wari. Wannan cibiya ta yi muku tanadin ingantattun magunguna kuma a sha a warke da izinin Allah. ‘Yan uwana mata, mun yi muku tanadin layi na musamman wanda ya uwarku mace ce za ta ɗauka ta yi muku bayanin duk abin da yake damun ku. Sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimina'i wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Yawa Bilal? A'a, zo mana. Albishirinka. Za a ɗaura auren ran Juma'a.
Don Allah Umma.
Wallahi.
Yaushe za a ɗaura Umma?
Ran Juma'a da yamma.
Umma, Juma'a kuma? Umma, ni da zan tafi Alhamis kuma? Don Allah Umma, a taimaka don Allah a ɗaura auren nan.
To, yanzu ba sa buƙatan haka. Za su ɗaura ne domin da kai da ita hankalinku ya kwanta.
Umma, don Allah ai ina da irin wannan damar. Ki roƙan mun daɗi don darajar ma'aiki. Kin fi kowa sanin yadda za ki lallaɓa daɗi. Ki faɗa masa cewa ya taimaka a ɗaura auren nan. In ya so Umma sai in tafi da ita. Wallahi Umma ina son Farisa fiye da yadda yake tsammani.
Na san kana son ta, amma ba zan iya faɗa ba.
Umma, dan Allah ki taimaka ki masa magana.
Kaga, bai ba ni izini in gaya maka ba, ni ce kawai na ga ya dace in gaya maka. In kuma kana so ka haɗa mu faɗa da shi ne, to bismillah, domin ya ce ko me ya faru ni nake gaya maka.
To, shi kenan Umma. Amma dai ai ina da daman dawowa hutu ko?
Ka manta yadda kuka yi da shi? Ko so kake ka dawo mana da hannun agogo baya? Ai tun da aka ce za a ɗaura, za a ɗaura, ba sai kana nan ba. Ko ba ka nan za a ɗaura.
Haka ne Umma. Allah ya kai mu.
Amin ya Allah.
Amma yanzu wai ba wanda zan iya gaya wa kenan.
To.
Maker Productions.
Hello? Malam Sani? Naira 250,000 ai sun yi wa Malam Sani. Sai ka ce ciniki muka yi da shi. Ina ma a ce ya bada rubu'in sadaki. Yawa Malam Sani, ai ni ma tunani na kenan. Amma mu anshi mafi ƙanƙantar sadaki. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Babu komai, amma bara mu yi magana da Hajiya Zainab kafin ka shigo. In ka zo, za mu ci gaba da maganar. Hajiya Zainab, Fulani irin kyau.
Malam.
Na'am.
Lafiya kuwa? Ko na yi maka wani laifin ne?
Fulani irin kyau, ai abin farin ciki ne ya faru.
To.
Wato sadakin yarki aka kawo, kuma insha Allah ranar Juma'a za a ɗaura mata aure.
Masha Allah. Ubangiji Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allah kuma ya sanya albarka a ciki. Allah ya kaɗe duk wani abin ƙi.
Sai dai hanzari ba gudu ba, Hajiya Au. Gaskiyar magana, kuɗin da suka turo ya yi yawa. Naira 250,000 suka turo, ni dai a mahangar shari'ar musulunci za mu mayar musu da naira 150,000, ɗauki naira 100,000 kacal.
Haba malam. Wai ne me ya sanya kuke son ku wulakantar man da ya ne? Ku ci mutuncinta, ku sa mutuncinta gaba ki ɗaya ya zube. Sadakin yarinyar nan a ce wai 100,000, sai ka ce wata kaza? To gaskiyar magana wallahi ba zai yiwu ba. Tun wuri ma ku canza tunani.
A'a, 250,000 suka turo. Sai muka yi la'akari da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairu sadaqi khairun nikahi aisarhunna sadaqan. Mafi alkhairin aure shine wanda sadakinsa ya kankanta. Muka ɗauki naira 100,000 muka maida musu da 150,000. Kin ji yadda aka.
Haba malam, ya za a ce sadakin Farisa 100,000? Kuma ka ja bakinka ka yi shiru malam? Sai ka ce an matsa ka dole? Babu kayan lefe, babu kayan na gani ina so, ba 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 ɗin ba ba a san iyakacinta ba.
Haba Abu, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi magana ki ce wai mu sauya tunani? To wani irin tunani za mu sauya? Kin ga sai kin gayan wani irin tunani ke so na canza. Shin na aje maganan Annabi alaihi salatu wassalam na ɗauki magana ki, ko me kike nufi? Hello? Muhammad Sani? Maganar sadakin nan yadda ka faɗa haka za a yi. Naira 100,000 kacal ya isa. In ka zo gida za mu ci gaba da maganar. Na gode, sai ka zo. Shikenan mata a duniya sun zama naƙisatun fiddini wal aqal, suna da tawaya wajen addini da hankali. A ce ga Annabi ki ce ga ra'ayinki. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Bari na je na gaya mata gaskiya. Tunda dai ta aure ne na saurayi da budurwa, zan gaya mata gaskiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. Umma, me yake faruwa kika shigo a haka? Me yake damunki?
Ina fa lafiya. Haka kurin ana neman a sa ni cikin masifa a cikin gidan nan. Gabaki ɗaya ana neman a yi min rashin mutunci a cikin gidan nan.
Me kuma ya faru? Me aka yi miki?
Gashi nan kawun ki ya je ya karɓo wasu 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Za a aurar da ke sai ka ce wata kaza. Wai ranar Juma'a ma suke niyya a ɗaura aure.
Aure na kuma? Ni fa na faɗa muku ba na son mutumin nan. Ba na son shi, ba na son shi. Ban san ya kuke so in gaya muku ba na son shi ba.
Ai daman wannan abu ma ba zai yiwu ba. Wallahi wannan auren dama ba zai yiwu ba. Babu ta yadda za a ina ji ina gani a zuwa a saka min ya a cikin masifa. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba za a yi wannan rashin mutuncin ba.
Ke tashi, tashi ki zauna. Wai kin san me ta shigo tana gaya kuwa? Ta ce wallahi tallahi ba za ta yarda a ɗaura auren nan ba. Wai kin je kawu Sani ya je ya anso kuɗi kuma kuɗin ba su yi mata ba.
Ke wa gaya miki?
Yanzu ta shigo mana tana faɗa. Ba biki ji ta ba ma ke kina can kina baccin asara.
To wai haka ake yin auren ma ba shiri? Sai ka ce ana neman kai da ke?
Gaya musu, ni dai na faɗa musu ba na son shi kuma ba zan taɓa son shi ba.
Wani ne a Dangare kyakkyawan al'amari yake nuna nagari gamo na da ƴar amana. Fata na da ke na zauna. Hanyar Allah tana da yawa.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 50.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Da ke za mu raya sunna. Cire fargaba dokar gidan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na wuni, malam?
Lafiya kalau.
Sannu.
Aminatu, kwana biyun nan kina yawan yawo. Ya aka yi ne?
A lafiya ƙalau, malam. Abin da Ma'aruf ya min ne, malam, ya min ciwo sosai. Shi yasa na zo in sanar da kai abin da ake ciki.
Aminatu, kuma yau ke da Ma'aruf ɗin naki? Anya kuwa Ma'aruf ɗin ne ya miki laifi?
Akan maganar yarinyar nan ne Rabi'atu, sai wasa yake ta yi da hankalinmu. Ya bijire min, sai nema yake sa ni in ji kunya a gurin iyayenta.
Aminatu, Ma'aruf bai miki laifin komai ba. Ke ce kika yi wa kanki da kanki laifi. Yaya za ki tura shi ije ya aure ya nemi yarinyar da baya ra'ayi? Tsaya ki ji, ko a tsarin Islama, a tsari na mace ba namiji ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa yi wal bikru tusta'zunu wa iznuha samtuha. Neman izinin budurwa ake yi akan wanda za ta aura, in ta yi izinin shi kenan, ko in ta yi shiru ma kawai ta yi izini. Yaushe yaro da ya tsallake shekara 30 ba za ki bashi ra'ayinsa ba, kuma ba za ki bashi waccan damar da aka ce a ba wa 'yan mata ba ma. Ke ma aikin san baki taki gaskiya ba.
Malam, na ɗauka za ka goya min baya. Koyaushe idan ƙaramin yaro bai hango abin da babba ya hanga ba, sai babban ya tilasta masa domin ya kauce wannan kuskuren, sai shi ma ya hau kan layi. Malam, taimaka za ka yi ka sa baki ka ba shi umarni, dole ya bi.
Abin da za ki yi, Amina, shi ne ki nemi Ma'aruf ku tattauna da shi. Idan ya yarda shi kenan, idan bai yarda ba kar ki yarda ki ce za ki tilasta masa.
To shi kenan malam, zan same shi mu yi magana. Amma fa baya jin magana ta. Shi yasa na so kai ɗin ka ba shi umarni, dole ka ga ya bi umarninka.
Ke ce kika san yana. Amina, ni ba na son in shiga maganan nan. Yarinyar nan ke ce kika san halinta. Ke kuma kika san irin hujjojin da zaki jawo hankalin Ma'aruf a kanta. Idan ya amince shi kenan, in ko bai amince ba, wacce magana da na gaya miki kada ki masa auren dole, dole ita zaki zauna a kanta.
To shi kenan malam, bari in je in jira shi ya dawo daga inda ya je.
To ba komai, Allah ya albarka. Amin.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Ka san me yasa na uzura in ganka?
A'a, sai ka faɗa.
Ina son na yi tafiyan nan, abubuwa da dama za su hana ni yin magana da Farisa. Kuma ina son a samu wanda zai iya zama ya riƙa lura min da ita da duk wani abu da take buƙata. Idan kuma ina da wani saƙo da zan iya aikowa da shi, shi ma zan aiko ta hannunka ka kai mata. Don Allah ka kula min da ita.
Kar ka damu. In dan wannan ne abin da ya fi haka ma insha Allahu zan iya maka. Ko kana nan ko baka nan. Balantana ka gaya min kuma amana. Insha Allah zan kula da ita.
Allah ya sa hakan.
Amin amin. Allah ya kai ka lafiya.
Amin summa amin.
Wayo, wayo, na shiga ruɗani, wacce nake so yau gashi tana son wani. Dafin so shi ne ya lahanta ni, ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni. Ki gwada ni cikin ranki ki ban dama, wataƙila in zamo irin namijin da kike nema.
Alaikum.
Mama. Mama oyoyo.
'Yan makaranta an yi hutu ne?
Kai mama, ke fa kika aika fa da mota a ɗauko mu, amma kuma ki ce wai an yi hutu ne?
Na san 'yan autan nawa za su yi fushi. Ku yi haƙuri, na manta ne.
Mama, dama na san ba so kike mu dawo ba.
Kun ga, ku yi haƙuri 'ya'yana, ina ƙaunar ku, amma ku yi min dariya.
Mama, ina yaya Bilal?
Ya tafi Abuja, daga can kuma gobe zai wuce London.
Amma mama,
maimakon ya bari mu dawo?
Kun ga, shi ma ba zato ba tsammani aka kirawo shi aka ce bizan shi ta fito. Amma akwai labari mai daɗin da nake so in gaya muku.
Ma faɗa mu ji.
Me za ku bani?
Mama, zan baki kuɗin shopping ɗina na next semester.
Lallai, to ke fa me za ki bani?
Ni kuma zan baki aron jan baki na.
Ki rasa me za ki bani sai jan baki. Gaskiya Usaina, na san za ki iya bani dukkan abin da kika mallaka. Wannan kuwa ta ji kunya.
Mama, ke fa kika ce ba na iya bada aron jan baki, ban yi ƙoƙari ba?
To albishirinku.
Goro fari tas.
Yayanku zai yi aure.
A'a, kada a yadda ni kuma mana.
Zai aure Anti Husna, zai aure Anti Husna.
Husna kuma.
Eh mana, Husna.
Hanyar Allah ce. Hanyar Allah ce.
Malam, ni na haƙura ma kawai a aura mata wanda take so.
Zainabu, kina sane dai da abin da na faɗa ko? Na sani cewa iya tsawon zaman da muka yi da ke shekara 20 ba ki taɓa ganin na faɗi magana na sauya ba. Ni magana ɗaya nake. Don haka ba na son Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ni a jerin mutanen da aka kira su munafukai. Sam sam.
Ba na ja da hukuncinka, don na tabbatar duk abin da za ka faɗa kana da hujja. Kawai ni abin da ba na so, ba na so ka aurar da Farisa a cikin ruwan sanyi. Wanda ta aura ya amfani da hakan ya ci mutuncinta. Wannan zamanin zamani ne mai cike da al'umma masu son zuciya.
Kamar yadda kika zama kenan ke Zainab da ni ban san ki da irin wannan halin ba a baya. Ta yaya addinin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gina kafin ni, ballantana ke da kike tantama akan hukuncin da Ubangijin addinin ya saukar? Saboda an bi umarnin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar, sai wanda ya bi umarnin ya walakanta, hakan ba zai taɓa faruwa ba Zainab har abada. Duk abin da Allah ya kasantar haka yake so ya faru, kuma idan an samu akasin haka daga wanda ya halittar ne, hakan kuma yake so ya kasance. Kuma mu bayi ne, ba mu isa mu tambaye shi akan me yasa hakan ya faru ba, kuma ba mu da ikon kaucewa ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta. Idan kika yarda da haka, za ki samu nutsuwa, kuma ita ma 'yarki za ta samu nagartaccen rayuwa insha Allah. Idan kina da sauran magana to ki, idan kuma babu to ki sani insha Allah ranar Juma'a za mu ɗaura mata aure bi iznillah.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci, addininmu ya horar da mu cewa saka farin ciki a zukatan 'yan uwanmu musulmai yana da matuƙar fa'ida da falala, musamman a lokacin da mutum yake cikin kunci ko wani hali. Hakan yasa cibiyar mu ta Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta yi duba akan baiwar da Allah ya bamu wajen sarrafa ingantattun magunguna domin mu saka farin ciki a zukatan wanda Allah ya jarrabe su da cututtuka. Dukkan musulmi mai imani ya san cewa babu abin da ya gagari Ubangiji, kuma shi ne ya ƙagi cuta domin ya jarrabi imaninmu. Shi ya umarci mu nemi magani domin kuwa ya saukar da waraka a kowace cuta. Mun nutsa cikin binciken littattafai mabambanta na koyarwa addinin Musulunci, muka gano ingantacce kuma sahihin maganin HIV, samun ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba da kuma saurin inzali, yawan mantuwa, bugun zuciya ko kuma yawan kasala. Dukkaninsu alamomi ne na istimna'i, wato biya wa kai buƙata ta hanyar amfani da al'aura. Muna ba da maganin sanyi kowanne iri, ciwon hanta, sikila, ciwon siga, matsalar aljanu, typhoid da malaria, hawan jini, har da magungunan ƙarfin maza da dukkan nau'in cutar da take damu.
Domin ganin na faranta wa mijina cikin zamantakewar mu ta raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na kulla ƙawance da shahararriyar cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsalolin mata, wato cibiyar Al'afiya Islamic Medicine, wajen magance matsalar sanyi da magungunan ni'ima, gyaran jiki har da zubewar gashi, duk ba a bar ni a baya ba. 'Yan uwana mata, akwai tarin sirrikan da cibiyar Al'afiya ta tanadar mana wanda sai kun zo.